بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
نعم.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
نعم.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 28 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da takwas ko bakwai, wanda ya daidai da 9 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Gashi Allah tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa ya sake maido mu don ci gaba da tafsirin littafinsa mai girma. In ba ku manta ba, muna bakin boda ta ƙarshe ta Suratul Ahqaf. Da ɗaya ko mu tsallake bodar ko kuma yaya mu kwana da sauran aiki.
To kamar yadda bayani ya gabata, wannan sura dai Suratul Ahqaf makiyya ce, tana karantar da tauhidi na Ubangiji, tabbatar da kaɗaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma cikar ikonsa, wanda mun jiyo wannan tun farkon surat, da tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi ma an yi magana game da annabcin Annabi, ma kunta bid'an minar rusuli, da sauran ayoyi dai masu kama da su. Sannan da magana game da alƙiyama, tabbatar da cewa alƙiyama gaskiya ce, ita ma abin da mun kai sati biyu da wancan satin. Awalam yara anna Allaha alladhi khalaqa samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Kaga yana magana ne game da tana magana ne game da alƙiyama. To kamar yadda nace muku, Imam Razi, Fakhruddin Razi ya ce waɗannan abubuwa guda uku su ne dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani. Tabbatar da tauhidi. Ƙur'ani ya zo ne domin ya tabbatar da tauhidi, ya kore shirka, sannan ya tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan ya yi magana game da alƙiyama. Alƙiyama gaskiya ce, abin da alƙiyama da abin da ta ƙunsa. To duk cikin karatunmu wannan suran mun karanta waɗannan abubuwan ko? To yanzu sai marufi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe wannan sura mai albarka da yin nasiha da ban hankuri da jawo hankali ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Na'am.
كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Na'am.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe wannan surar mai albarka da yin nasiha ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bayan duk abin da an ka tattauna cikin surat, to sai an ka dawo da magana dangane da mai gidanmu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri kamar yadda ma'abuta ƙarfin niyya daga cikin manzannin Allah sun kai haƙuri. Shekaran jiya na kawo saɓanin da malamai sun kai dangane da ulul azmi ko? Zance mafi inganci shine ulul azmi su ne annabawan nan guda huɗu, manzannin nan guda huɗu. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, da Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam, da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To waɗannan annabawan su ne ulul azmi, gami da annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine cikon na biyar ɗinsu. Shi ya zo daga ƙarshe amma kuma shine na farko ga daraja. Duk ya fi su daraja. Ina fatar kun fahimta, amma ga zamani shine na ƙarshe daga cikinsu. To waɗannan annabawan guda huɗu haɗe da annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikon na biyar su ne ulul azmi na rusul ga zance mafi inganci. Na kawo dalili kuma a tun shekaran jiya ko? Madalla. To yanzu annabawan ga guda huɗu, shi yanzu shi ake ce ma yayi hankuri kamar su. Ko? Don kaga yanzu ba sai mun sa da shi ba. Tambaya ta farko, su wane ne ulul azmi minar rusul da Allah ke jawo hankalin annabi cewa yayi hankuri kamar yadda sun kai hankuri? Su ne annabawan nan guda huɗu, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahima, da Annabi Musa, da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Waɗannan annabawan su ne ulul azmi minar, su ne Allah ya jawo hankalin manzon Allah cewa ƙalubalen da annan kana fuskanta ya Rasulallah ba gare ka farau ba, manzannin da na gabace ka duka har manya daga cikin su ulul azmi minar rusuli duk sun fuskanci irin wannan ƙalubale, sun kai hankuri har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara. To kai ma kai irin wannan hankurin da sun kai, domin irin nasarar da Allah ya ba su kai ma Allah ya baka. Muna tare da ku? Kaga ashe wannan kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana ban hankuri ne ga annabi. Irin ƙalubale, irin challenges ɗin da yaka fuskanta, na faɗa muku surar makiyya ce.
Ana Makka lokacin nan babu ƙarfi, mushrikai sun fi su ƙarfi, ba su da sakat. Su ko mushrikai ga shirka ga hauka, babu hankali, babu imani. Don haka babu abin da ba su yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa na gallazawa. To wannan cin mutunci da wannan jafa'i da ƙaryatawa da sauran dai abubuwa na rashin jin daɗin da suka yi ma, shine annabi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya jawo hankalinsa ya ce ci gaba da hankuri, insha Allah ta'ala nasara na nan tafi. Ya hankuri kamar yadda magabatanka ulul azmi na rusul sun kai hankuri. Ashe ya nuna kenan su ma ulul azmi na rusul sun yi fama da challenges irin waɗanda annan kai annabi sallallahu alaihi wasallam kana fama da su. Na faɗa muku ni ce kullum kaji an cewa ne ya hankuri, kullum kaji ana ba mutum hankuri, an kyautata mai ko an ɓata mai? An ɓata mishi. Ba sanda za a yi ma wani abu na kyautata a ce ka yi hankuri. Kullum kaji ana baka hankuri to an ɓata ma, an yi ma ba daidai ba, kuma an sani an zalunce ka, to lokacin nan ne ba hankuri ke zowa. To yanzu sai mu bincika yanzu menene wani hali manzon Allah yake ciki wanda ya sabubbantar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bashi hankuri. Ku diba duk cikin halittar Ubangiji ba halitta mai daraja wurin Allah kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba halittar da Allah ke so cikin halittun da Allah ya halitta kamar irin son da yake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma shine kafiran Makka kadibin huska ta kira shi makaryaci. An cutar da shi ko ba cutar da shi ba? Ko ordinary human being wanda ba manzon Allah ba, balle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ko cikin manzannin Allah shine sayyidul mursalina, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalina. Ko cikin manzannin shine shugaba duka. Ka kalli fuska ta ka kira shi makaryaci. Ai ban taba ganin cin fuskan da ya wuce wannan ba. An gallaza mai ko ba gallaza mai ba? An kira shi mawaki, wai Qur'anin nan da ya zo da shi ba littafin Allah ba ne, waƙa ne. Yanzu matsayi ne guda da ordinary mawaka na jahiliya, mawaƙan Larabawa shi ake nufi. An kira shi mawaƙi ko ba a kira shi ba? An kira shi mawaƙi. Shi yasa ma Allah ya wanke shi ya ce wa ma allamnahu shi'ra.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له.
Na'am.
إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Allah ya ƙaryata mushrikai masu cewa manzon Allah mawaƙi ne. Allah ya ce a ƙarya ku kai, ni na aiko shi. To wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da shi waƙa ba. Wa ma yanbaghi lahu, baya ma kamata gare shi manzon Allah ya zama mawaƙi. Bai ma ya kama da mawaƙa ba. Ai mawaƙa suna da siffofi ko suna da kama. Manzo Allah bai ma ya kama da mawaƙi ba. Shine wa ma yanbaghi lahu, baya ma kamata gare shi ya zama mawaƙi. In huwa, shi manzon Allah bai kasance ba, ko abin da manzon Allah ya zo da shi Qur'ani kenan bai kasance ba, illa zikirun, face zikiri ne wa Qur'anun mubinun, da kuma abin karantawa bayyananne. Ashe kenan in sun kace mawaƙi, menene a waƙat? Qur'anin da annabi ya zo da shi suke kira waƙa. Jama'a, an ci zarafinsa ko ba a ci zarafinsa ba? An kira shi mahaukaci. Ma anta bi ni'mati rabbika
وما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Kaga sun kira shi mahaukaci, sun ce manzo Allah mahaukaci ne, duk wanda ya kai hauka ce. Don Allah maganganun manzon Allah sun yi kama da maganganun mahaukaci? Manzon Allah ya kama da mahaukaci? Activities ɗinsa da halayensa da sauran abubuwa duka sun yi kama da mahaukaci? Amma saboda ƙarfin hali da rashin imani da rashin mutunci sun kira shi mahaukaci. Eh? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnunin. Kai saboda ni'imar mijawo ya an kai mai wannan kazafin na hauka, saboda ni'imar da Allah ya mai. Wace ni'ima? Annabcin da Allah ya bashi, ya tsere matsara. Zamanin manzon Allah annabawa nawa akwai duk ƙasashen Larabawa? Shine kawai. Don haka ya tsere matsara ko bai tsere musu ba? To yana da wahala Allah ya ɗaga ka akan tsara, ko ɗagawa ta duniya ko ta addini, kuma su ƙyale su baka haka nan. To abin da da yawan mutane ba su sani ba kenan. Eh? Sanda duk Allah ya ma wata ni'ima, to ka Allah ya gitta ka da ka zan tsoka ga masu hasada. Yadda ka san in matarka ta yi to tana jeho ma 'yan tsokoki, ka ɗauki tsoka ka jefa cikin baki haka mata wana, to haka Allah ya jefa ka cikin bakunan masu hasada. Dole su mai shi ka tsoka wanda abin taunawa. Sai ka yi hankuri.
Ba ku ji Annabi Musa ba alaihi salatu wassalam shekaran jiya, satin da ya gabata, saboda mutuncin da agare da jin kunya da imani, shi bai zo wa yayi tsirara kamar yadda mutanen garin suke yi in za a wanka. Mutum yayi tsirara bayan jama'a kowa na kallon tsirecin sa. Annabi Musa ya wuce wannan. Don haka in zai wanka sai ya tafi daban inda kowa bai ganin sa, ya cire tufafinsa cikin mutunci, ya aje, ya shiga ya wanka cikin mutunci, ya zo ya sa tufafinsa. Don Allah ba a canfa shi ba. Me sun ka ce? Sun ce don jin kunya ko don imani ko don mutunci yake yin haka nan? Sun ka ce gwaiwa ce. Abin da yasa bai cire tuwayi ne cikin gwaiwa annan ta cika wandon nan. Sai da Allah ya barrantar da shi, da Allah ya tahi barrantar da shi, wace hanya Allah ya barrantar da shi? Wata rana Annabi Musa ya aji tuwahinsa bisa duci ya shiga yana wanka, sai Allah ya sa duci ya sheka da gudu tuwahin Annabi Musa, ya gudu da tuwahin. Sai Annabi Musa ya fito da cikin ruwa ya bi duci, duci an bai tsaya ba sai da ya kai cikin jama'a na Bani Isra'ila. Annabi Musa ya bi shi, sai jama'a Bani Isra'ila sun haga Musa tsirara. Sun ka ce ma bi Musa min ba'asa, ashe Musa lafiya kallau yake bai da wata cuta. Gwaiwar da muke cewa ashe ba gwaiwa bace. Ina fatar kun fahimta. An cutar da shi ko ba a cutar da shi ba? An cutar da shi. To haka sun kira manzo Allah mahaukaci. Sun kira manzo Allah boka, masihirci. Ai sihiri ne. Ina sihiri ya taso? Saboda manzon Allah shi matsala guda ce, ka ƙi saurare ne, amma in dai kana saurare ne, in kai ne hasidin idza hasada sai ka gamsu. Ina fatar kun fahimta. In dai kana yadda ka saurara, ko da sauraren izgili ne, to lalle sai ka gamsu. Ha, ba ma mutum ba, aljannu fa suna yawo ba inda annabi ba ruwansu da manzo Allah, ba su ma san da shi ba. Sun ka iskan mai, shi kuma bai san da su ba. Sun ka iskan mai yana ba da sallar asuba, karatun da yake cikin sallah sun ka tsaya fa, sun gamsu ko ba su gamsu ba? Balle kai. Don haka matsala guda ce in ka ki tsaya ka saurara, amma in dai kana saurara, in kai kafe kowa kiyayya, zaka ce wannan gaskiya an ka faɗi. To wannan gamsar da mutane da maganganun da manzon Allah ke yi, gamsar da mutane da suke zai aka ce ai sihiri ne. Ba ka ganin kuwa saurare sai ya gamsu. Kaga saboda sihiri ya raba ɗa da uba, ɗa ya bi shi ido rufe, ya ɗauki kan sakali ya tasan mu uba ne akan Muhammadu, yana iya sare kan uba ne. In ba sihiri ba ya ɗakawa uba ne haka nan. Uba yana iya kashe ɗansa akan Muhammadu. Mace ta kyamaci mijinta akan Muhammadu, miji ya kyamaci matarsa, ɗan uwa shaƙiƙi ya kyamaci ɗan uwansa. Wannan mai sihiri ne, sun kira shi mai sihiri ko ba su kira shi ba? To wannan duka cutarwa ta baki kenan. Ba su tsaya ga cutarwa ta baki ba, har cutarwa ta bugu sun yi mai. Kamar yadda hadisi ya tabbar cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wata rana manzon Allah ya zo farkon musulunci nan Ka'aba yana sallah, ashe bai sani ba nan kusa da shi akwai gumagumman kafirai su Abu Jahl suna nan zaune suna hira. Sai sun kaji karatunsa, sun ka cewa ne dan riyacen ne halal. Sai Abu Jahl ya ce wa ke tashi jiya raƙumar wani ta haifa, ya ɗauko mana mahaifar raƙumar nan ya bari sai ya kai goshinsa ƙasa ya azame shi. Ashqal qaumi, mafi taɓewa da cikin mutanen, sai ya ce niya, sai ya tashi ya je ɗauko mahaifa ta raƙumi shaɓa-shaɓa da jini. Sai da manzon Allah ya yi sujuda sai ya azama manzon Allah nan gaba ya. Dan Mas'ud ya ce gaba gare ni an kai, amma wallahi lokacin ban da ƙarfin ɗauke ma manzon Allah mahaifan nan, ban da ƙarfi. Sai ni yi tunani to wa ke iya ɗauke mai ita? Sai ni ce to Fadima lokacin tana yarinya, ga ta mace, ga ta ɗiyarsa, ga ta ƙaramar yarinya, ba za su yi faɗa da ita ba. Sai ni ruga ni ta gidan manzon Allah, ni ce ma Fadima ya sauri ki ta Ka'aba, manzon Allah yana can yana sallah, mushrikai sun aza mai mahaifa, matsayinki na ɗiyarsa kuma mace kuma ƙaramar yarinya ke ba za su yi faɗa da ke, ki ta ki ɗauke mai. Nana Fadima ta zo, don haka da yaga an aza mai in ya taso kaga duk za ta ɓata mishi jiki. To sai ya ci gaba da sujuda, ta ya ci gaba da wa Allah tasbihi. Hanna na Fadima ta zo sai ta ɗauki mahaifat, ta zazzage su. Sannan da manzon Allah ya tashi ga raka ƙarshe yi kunuti ya tsine musu albarka shi kuma. Ita ce ta biye su duk waɗannan da manzon Allah ya tsine ma albarka lokacin nan, duk Badar an haka shi su. Ba ta tsaya nan ba, sayyidina Abubakar wata ra ya ce manzon Allah ya zo yana dawafi ɗakin Ka'aba, mushrikai sun ka zo sun ka makure shi, sun ka makure shi saboda makura sai da harshen manzon Allah ya fito.
Sai ga Abubakar ɗaya ya iso, sayyidina Abubakar da kyat da kyat da jibin goshi sayyidina Abubakar ya ƙwace shi ga hannun mushrikai. Yace ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Yanzu ku kashe mutum kawai don ya ce Ubangiji na shine Allah. Ba abin da ba su wa manzon Allah na tu'annati ba. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ba a yi musu ba. To kaga akan waɗannan ƙalubalen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke fuskanta, yazan haƙe ne ga Allah ya bashi hankuri. Kakka damu, insha Allah ta'ala nasara tana nan tafi. To kun ji dalilin ban hankurin. Sai Allah ya bashi hankuri ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ya manzon Allah ka yi hankuri kamar yadda ma'abuta ƙarfin niyya daga cikin manzannin Allah sun kai hankuri. Kaga nan Allah ya umarci annabi da mi? Ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallama da hankuri. To shine na kawo muku shekaran jiya na fara kawowa. Hankurin ga da duk abin da kaga irin soyayyar da a tsakanin Allah Tabaraka wa ta'ala da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kaga Ubangiji ne ya umarce shi da yin hankuri. Ashe hankuri ƙaramin al'amari ne. Duk abin da kaga Allah ya umarci annabi da yi, tabbas girman wani al'amari ya kai. Don haka hankuri babban al'amari ne ya ku jama'a. Allah ka ba mu hankuri. Malamai sun ce hankuri yana da fa'idoji da yawa. Daga cikin fa'idojin hankuri, yana maganin musiba. Musiba da wadda za ta zo, da wadda ake cikinta, meye magani? Allah Tabaraka wa ta'ala ce hankuri. Ya hankuri za ka ga baya gare ta, kuma in ka yi hankuri musibar nan sai Allah ya jaye ta, ya maye gurbinta da abin da ya fi zama alkhairi bisa ga abin da ka rasa. Suratul Baqara, tabaraka wa ta'ala ya ce wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Na'am. Na'am.
وبشر الصابرين.
Adalla. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala nabluwannakum, wallahi ga wawul qasami nan. Sannan ga nunu ta'kidi can. Yace wallahi haƙiƙa sai mun jarrabe ku bi shay'in da wani abu min al-khawfi na tsoro. Za a zo a yi muku kaza, za a zo a yi muku kaza, za a zo a yi muku kaza. A tadda muku da hankali. Eh? Ai wannan ya ce sai ya zo ya kama ka. Me sunan wannan da ne magana shekaran jiya? Dogo Gide. Dogo Gide ya ce ai sai ya yi maganin ka. Baleri ya ce sai ya yi maka. Eh? To shi ne ma'anar maganar Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, wallahi haƙiƙa sai mun jarrabe ku da wani abu na tsoro, wal ju'i da yunwa, a jarrabe ku da ƙaramcin abinci, yunwa ta kama ku, wa naqasin min al-amwali da tawaya ta dukiyoyi, dukiyoyinku a samu hasara, dukiyar ta kare, ka wayi gari da can mai kuɗi yake, ka wayi gari baka da ko ɗari, kuɗin sun ƙare. Ba caci kai ba, ba giya ka sha ba, neman mata kai ba, jarabawa kawai da wurin Allah. Bi naqasin min al-amwali wal anfus da kuma tawaya ta rayuka, a shiga mota za ana wurin wa'azi, mota ta haɗe, wasu su mutu, wasu su karire, Allah ya kawo annoba wasu su mutu, Boko Haram su zo su kashe wasu, kidnappers su zo su kashe wasu, haka dai kaddarori. Eh? Bi naqasin min al-amwali wal anfusi was samarati da 'ya'yan itace. Ga damana ta tsaya, a zo a yi noma, gonar da ke dame 30 ka ɗabi 3, irin noman limamin da nace muku. Eh? Ka gani? Allah ya ce da gangan za mu yi muku wannan, sai mun jarabe ku da waɗannan abubuwa. Waɗannan ba su ne musibbu ba, musibbu ga kawunanku, musibbu ga iyalanku, musibbu cikin dukiyoyinku. Kamar abin da Allah ke ce wallahi sai mun jarabe ku da musibbu ga kawunanku, cikin iyalanku da kuma ga dukiyoyinku. To ina mafita ya Allah? Sai Allah ya ce wa bashiris sabirina. Don haka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai albishir ga masu haƙuri. Yanzu duk da yake wannan wata magana ce Allah ya ce kai albishir ga masu haƙuri, me Allah yake son ya nuna? In musibbu sun ka taho, menene mafita? Hankuri, ku yi hankuri. Don haka duk wanda musiba ka samu ya yi hankuri, to menene sakamakon da Allah zai bashi? Sai Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا لله.
Na'am.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in musibu sun ka zo ya Rasulullahi, ka yi albishir, ka yi magana mai faranta rai, shine albishir ga masu haƙuri. Kawai mai tambaya ya tambaya, su wane ne masu haƙurin? Ya ce allazina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda kowace irin musiba ta same su, ƙalu suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga addu'ar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar in musiba ta samu. Allah ya ce in musiba ta samu ka kira Shehu? A'a, kiran Shehu kuskure ne. Duk shehun da ka kira ko kuskure ne, ka saki layi. Me Allah ya ce a ce in musiba ta samu? Inna lillahi wa inna ilaihi, ba ilaihim ba, kuma ba alaihim ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ma'anar wannan? Lalle mu daga Allah muke, kuma lalle mu masu koma ne zuwa gare shi. Shi yasa ake kiranta tarji'i. Ina fatar kun fahimta. Su ne waɗanda in musiba ta same su, kowace iri ce, ƙarama ce ko babba, musibar nan ta duniya ce ko ta addini. Shi ai hikimar zuwa da musibatun na kira, allazina idza asabatuhum musibatun. Su ne waɗanda kowace irin musiba ta same su, ƙalu suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To waɗanda in musiba ta same suna yin hankuri kuma su yi istirja'i su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mi Allah zai ba su? Yace ulaika alaihim salawatun min rabbihim.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Na'am.
وأولئك هم المهتدون.
Sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan waɗanda in musiba ta samu suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, alaihim salawatun min rabbihim, salatoci da wurin ubangijinsu ya tabbatar musu, wa rahmatun, da kuma rahama. Kaga da salawatun da rahamatun duk sun ka zo na kira saboda girmamawa ga sha'aninsu. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Allah ka sanya mu cikin shiryayyu. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Darda'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani mutum wanda musiba ke samu, kowace irin musiba ce, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kun ga nassin Qur'ani ne ko? Allahumma ajurni, shi ko addu'a ce wadda ta tabbata daga manzon Allah. Sadda duk musiba ta same ko wace iri ce, sai kai istirja'i ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah ka bani lada ga musibar gatawa da ka jarabce ni, wa akhlif li khairan minha, sannan ka maye mini da mafi alkhairi daga gare ta. Annabi ya ce ba wani bawa wanda musiba ke samu ya faɗi wannan illa ajrahu Allah, face Allah ya bashi lada, wa akhlafa lahu khairan, kuma ya maye mishi da mafi alkhairi daga abin da ya rasa. Abu Darda shi ya kwaso wannan falala daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A'a, ba Abu Darda ina so in cewa ba, Abu Salama. Abu Salama. Abu Salama shi ya kwaso wannan falala daga manzon Allah, sai ya zo ya gaya ma matarsa Ummu Salama. Ya ce ga garaɓasa da na kwaso yau, ga abin da manzon Allah ya ce. Ta ce to, sai Ummu Salama sai ta riƙe. Yau gobe, yau gobe, yau gobe, yau gobe, sai Allah yawa Abu Salama wafati. Abu Salama yana mutuwa, sai Ummu Salama sai ta matarsa sai ta karanta wannan addu'ar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Shikenan Ummu Salama ta karanta kuma ta san abin da Abu Salama ya ce mata manzon Allah ya ci game da wanda ya wannan, sai Allah ya maye mai da mafi alkhairi daga abin da ya rasa. Sai tunani ya shigo cikin zuciyarta, ba saboda shakku ga maganar manzon Allah ba. Ta ce yanzu irin zaman girman da mun kai da Abu Salma, ya za a yi in samu wani miji wanda aka ma da Abu Salma, balle ma wanda ya fi shi. Cikin zuciyarta ta kudurta wannan, tana ƙari ta kaba, sai ga saƙo daga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya aiko mata ɗan uwanta manzon Allah yana neman ta da aure. Don haka da Abu Salma da manzon Allah wai fi manzon Allah, sai ta ce manzon Allah yayi gaskiya. Sai yanzu ta tashi da matar Abu Salma ta koma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yau tawa Abu Salma girma, yau uwar Abu Salma ce. Ina fatar kun fahimta. Don haka a taƙaice dai daga cikin falalar hankuri ya ku jama'a, tana maganin musiba. Ɗaya.
Daga cikin falalar hankuri, ba muna magana ne game da hankuri ba, fasbir kama sabara ulul azmi. Daga cikin falalar hankuri tana jawo taimakon Allah. Duk mai son Allah ya taimaka mai, to daga cikin matakan da ya kamata ya riƙa, matakan da ya kamata ya hau shine hankuri. Duk wanda ya hau mataki na hankuri to zai samu taimako daga Allah. Shi ko ina Allah tabaraka wa ta'ala ya ce haka nan? Suratul Baqara. Tabaraka wa ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was sala.
Wasta'inu bis sabri was sala.
Na'am.
Inna Allaha ma'as sabirin.
Wa innaha lakabiratun.
Wasta'inu bis sabri was sala.
Na'am.
Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in.
Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was salati.
Ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was salah.
Na'am.
Inna Allaha ma'as sabirin.
Haka suratul An'am Allah ya ce walaqad kuzziba rusulun min qablika.
Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna.
Na'am.
La mubaddila li kalimatillah.
Na'am.
Walaqad ja'aka min naba'il mursalin.
To ya ku bayan Allah, duk waɗannan ayoyin suna tabbata mana cewa hankuri mataki ne na samun taimako da wurin Allah. Don haka duk mai son ya samu taimakon Allah to yayi hankuri. Suratul Baqara Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah da mi? Bis sabri, da hankuri, was salati, da kuma sallah. Ashe kenan da mi da mi ake neman taimakon Allah? Da hankuri da sallah. Sai Allah ya ce wa innaha, lalle ita sallan nan da kun gani, lakabiratun, lalle mai nauyi ce, illa alal khashi'ina, sai akan masu tsoron Allah, su ɗaya abata da nauyi gare su. Amma duk wani munafikin Allah sallah nauyi gare ta, bai iya yi. Duk yadda hake son ya tsare ta bai iya tsare ta sau biyar ga yini. Allah mun gode maka da ka ba mu iko mun ka tsare salloli. Kaga ya nuna mun fita cikin munafukai. Allah ya ƙara nisan tashe mu daga munafuci. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce wasta'inu bi sabr, ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri, was salati, da kuma sallah. Ashe kenan duk mai son Allah ya taimake shi, me zai yi? Yayi hankuri sannan ya tsare sallah. Shi yasa hadisi ya tabbar cikin Sunan Abi Dawuda, an ka ce man kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza hazanahu amrun badar ila sala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance da duk wani al'amari ya dame shi, duk abin da ya dame shi me zai yi? Sai ya gaugawa ya aralla ta yi sallah. Sallah yar ce maganin damuwa. Wane ne yake mana disco cikin masallaci? Haba, baka jin kunya ana wa'azi kana kiɗe-kiɗe? To ya ce sadda duk wani al'amari ya dami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya gaugawa ga yin sallah. Kaga ne su ku waɗanda ba su da imani al'amari ya dame su me suke yi? Sai su sha giya, hankalinsu ya ɓace, sai su kife su yi ta kwana, da giyar ta sake su baƙin cikin ya dawo. Ina fatar kun fahimta. Allah ya tsare mu daga shan giya. Don hakan ga wannan aya tana karantar da abu biyu ake samun taimakon Allah da su, hankuri da kuma sallah. Haka Allah ya maimaita ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, ista'inu bis sabr, ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri, was salati, da kuma sallah. Kaga irin waccan dai ko? Sai ya ce inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Shikenan magana ta ƙare. Allah na tare da kai. Yau gwamnan jihar Sokoto ya ce ina tare da kai, ya haka ji? Ai baka da matsala ko? To yau Allah ya ce yana tare da kai. Don haka mi ka rasa? Mi zai taddama da hankali kuma? Allah sukutun tabaraka wa ta'ala shi ya halicci duniya duk abin da a cikinta, ya ce ina tare da kai. Wa zai taddama hankali kuma? Za ka yi tsoron gide? Za ka yi tsoron manjagara? Eh? Za ka yi tsoron ɓaleri? Kai ɓalerin mi da Allah. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce inna Allaha ma'as sabiri, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. To ya ce ma'a, wannan ma'iyyar wace iri ce? Yana tare da su gami, yana tare da su da taimakonsa, da agajinsa, da jinƙansa.
Da luɗufinsa da komi nashi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu haƙuri. Don haka duk mai son taimakon Allah, ya ku jama'a, to biyun nan zai tsarewa: haƙuri da kuma sallah. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari cikin Suratul An'am. Yace walaqad kuzzibar rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata manzannin da ke gabaninka ya Rasulullah. Kenan kamar Allah na ce mai ba gare ka farau ba, mutane a aiko mu mutane manzo su ƙaryata shi, ba mutanenka na fara ba, kai ko ba gare ka an ka fara ba. Manzannin da sun gabace ka duk an ƙaryata su. To wanne mataki sun ka ɗauka? Allah ya ce fasabaru alama kudhibu, sun kai hankuri akan ƙaryatawar da an kai musu. Wannan shine matakin da sun ka ɗauka, hankuri. Ina fatar kun fahimta. Allah ya ce wa uzu, hakan ga kuma an cutar da su. Bata tsaya ga ƙaryatawa ba kawai, ita ma ƙaryatawa cutarwa ce, amma bata tsaya ga ƙaryatawa ɗaya ba, an cutar da su da nau'ukan cutarsuwa. Sun ka yi hankuri hatta atahum nasaruna, har sai da taimakon mai zo musu. Ashe kenan mataki babba na samun taimakon Allah, ya ku bayan Allah, shine yin hankuri. Allah ka ba mu hankuri. Sai Allah ya ce wala mubaddilil kalimatillah, ba mai canji ga kalmomin Allah. Wannan alƙawari ne na Allah, ba wanda isa ya canza shi. Duk wanda yayi hankuri, Allah zai kawo mai taimakon sa. Allah ka taimaka muna. Sai Allah ya ce wala qad ja'aka min naba'il mursal, wani abu na labarin manzannin Allah ya zo maka wanda zai nutsar da kai ya kai ba mun baka labarin annabawa ba, abin zai saka natsu. Madalla. To kaga dangane da waɗannan ayoyin, ashe kenan matakin, ashe hankuri mataki ne na samun taimakon Allah. Duk mai son Allah ya taimake shi ga al'amuransa duka, in na duniya ne, in na addini, to menene matakin farkon da ya kamata ya ɗauka? Hankuri. Don haka sai an yi hankuri ya ku jama'a. Yana daga cikin baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala yawa babanmu, wadda tana daga cikin sila ta cin nasarar da'awarsa. Wane ne shi? Mala Abubakar Gumi, Allah shi mishi rahama. Allah ya bashi baiwa mai yawa. Daga cikin baiwar da nau'ukan baiwar da Allah yawa Mala Abubakar Gumi, Allah ya bashi hankuri. Kowa ya san Mala Abubakar Gumi mutum ne mai hankuri. Baka taba jin yara mazagi ba ko so guda. Najeriya ko na faɗa muku, shi ɗaya nika cire mahulla zagi da yawan ga da ƙasƙanci da jafa'i, shi ɗaya nika cire, shi ɗaya ni yadda an yi mai wanda fiye da wanda an kai mini. Bambancin mu da shi ni ina ramawa. Shi ko so guda bai taɓa ramawa ba. Akan me kuke zagin sa? Akan addini. To addinin nan dai bai jawowa ko da a step backward da gare shi. Shi ɗaya matsala. Abin nan da kuka zagin sa saboda shi ba zai bari ba. Amma in don zagi ku ci gaba da yi, ku haga jiya ku bari. Kaga har Allah ya bashi nasara. Daga cikin abin da nake yaba Mallam Abubakar Gumi da hankuri, wata rana ga azumi, ku diba irin cikowar da masallacin Sultan Bello ke yi ga ana tafsirin Ramalana. Masallacin nan ya cika, harabar masallaci cika har bakin titi, duk mutane ne. Wata rana saboda tsokana, sai 'yan ɗariƙa sun ka turo wani mutum. Ya zo ya shigo har cikin masallaci, ya shigo har gaba, ga teburin Malam Abubakar Gumi ne ya zo ne ya zaune kusa ga Malam Abubakar Gumi. Ɗan ɗariƙa ne ya zo shi an kai. Ana cikin tafsiri mala an taru ana cikin tafsiri, sai bawan Allah nan kawai ya miƙe ya ce Malam Abubakar Gumi ka kafirta. Cikin masallacin Sultan Bello fa. Malam ka kafirta. Sai an kayo mai ca, mallan ya ce ku saurara, ku kowa ya zauna, kowa ya zauna, kowa ya zauna. Sun ka zauna, eh? Buge shi. To shi bai bari an ka buge shi ba. An yi mai ca, ya ce kowa ya zauna, ku saurara, ku saurara, ku saurara, ku saurara. Na kafirta, ya ce ya za a yi in musulunta? Ya ce ka sake kalmar shahada. Sai ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Na musulunta, ya ce to zauna. Sai ya zauna, ya ce mu ci gaba da karatu. Sai an ka ci gaba da karatu. Abin yawa mutane ciyo, kowa bai taba shi ba. Haka an ka ci gaba da karatu, shikenan wannan ta wuce. Ya kafirta kuma ya musulunta. Da an ka koma gida, ga ta malaka ya ce kuna tsammanin iri ne yayi haka na ai izo shi an kai. She gashi kuma bayan yan kwanaki yaron yana faɗi, mutumin yana faɗi da bakin cewa turo shi an kai. Me manufa?
Kowa dai ya san irin yadda masallacin Sultan Bello ke cika. Sannan duk almajiran malam ne masoya suna iya kashewa ko a kashe su akan Malam Abubakar Gumi. To a zo gaba gare su a ce mallam ya kafirta. Duk duniya akwai tsokanar tafi wannan. Abinda an kaso da an fara bugu ne na ana raga shi sai an kashe shi. In an kashe shi dama abin neman su kenan, abin da suke so. In an kashe shi shikenan sai hukuma ta shigo. Matakin farko shine an yi rikici Sultan Bello har an yi kisan kai, sai a rufe masallacin. Kaga tafsirin ya tsaya, sannan sai a ci gaba da shari'a, a kama yawo ba inda yan sanda ba a yawo ba inda kotu. Tafsirin da ya tsaya, dama abin da suke so kenan. To da yake babanmu mai hankali ne, kaga sai ya ce a kowa bai taba shi ba. Shi da baya da kai ne ya zo yana faɗi wallahi turo shi an kai yayi haka nan. Yanzu ina tambayar ku don Allah, wa zai zo masallacin Tudun Wada inda Ɗahiru Bauchi ke tafsiri ya ce ma Ɗahiru Bauchi ka kafirta ya ta lafiya? Eh? To sai da tarihi. Kun ba Ɗahiru ba ko nan ka tawo kace mai haka nan da kika hita lafiya. Kaga babanmu wanda ya fi na kowa, kaga Allah ya bashi hankuri, kuma da hankurin yadda irin jama'iya Allah ya taimaka mishi. Ga tsoron Allah gwargwado abin da ya bayyana, ga tawali'u, sannan ga aiki da ilimin. Mallam Abubakar Gumi ya riƙa muƙamin da ba maganar riga ake yi ba, duk abin da yake so ya isa ya mallake shi, ba maganar riga ba. Amma ku diba yadda ya rayu da jallabiya. Dan nan har maka yan an kira shi mitin na Rabidatul Alamil Islam da jallabiya yake tafiya. Wata rana zamanin sarkin musulmi Ibrahim Dasuki, Allah ya gafarta musu, an wa sarkin musulmi Dasuki rasuwa, wata ƴar uwar sarkin musulmi Dasuki ta rasu. Mallam Abubakar Gumi ya jawo tawaga su Sanu su Gumbi su wane ne sun ka zuwa sarkin musulmi gaisuwa. Sun yi gaisuwa za su koma, sarkin musulmi ya ce a marece yayi, ku bari sai gobe. Sai ya saukar da sarkin musulmi Dasuki yana da wani guest house nan Runjin Sambo, na an ka saukar da Mallam Abubakar Gumi ya ce hana mai koma, ya ce sai gobe. Sai mun ka samu labari, sai na ɗauki wasu malumma mun ka tafi. Ashe ya an aika marigayi Haliru Binji, kan shine babban abokinsa. Haliru Binji ya zo lokacin babu RTB, NTA ne, sai an kira NTA, sai sun ka hau kujera guda da shi da marigayi Haliru Binji, suna faɗin tarihin tun ƙurce su har girma. Shi ne Mallam Haliru Binji yake cewa sun taso tare da Mallam Abubakar Gumi, amma sai Allah ya ɗaga Mallam Abubakar Gumi a kansu. Sai ga shi Mallam Abubakar Gumi ya fara shiga alƙalanci, shi ya jawo su duk sun ka shiga alƙalanci har sun ka zama garan dakadi. Suna nan sai ga Mallam Abubakar Gumi ya zan garan dakadi na duk Northern Region. Shi Mallam Haliru Binji garan dakadi ne na jihar Sokoto. Sauran garan to duk jihohin Arewa guda 19, duk jihohin Arewa yanzu ga jiha garan dakadi ƙaramin mutum ne, ba ƙaramin mutum ba ne. In an ka zo taro, gwamna ya zo da ya ce ya Excellency Deputy Gwamna, Honorable Speaker, da mi saiwa sai Chief Judge and garan dakadi ko. To shi Mallam Abubakar Gumi ba garan dakadi ne na jiha ba, garan dakadi ne na duk jihohin Arewa guda 19. Duk garan dakadodi guda 19 shine shugaban, duk ƙarƙashi ne suke. Mallam Haliru Binji ya ce to sai mu samu manyan riguna da asake in an ka zo mitin na garan dakadis, shi ke ciyarin don shi ne ciyaman. Kun fahimta? Ya ce in mun ka zo da manyan riguna sai Mallam Abubakar Gumi ya zo da jallabiya, sai raina ya ɓaci, sai yanga duk ya tuddan muna girma. In an ka tashi sai in tafi gidansa, Mallam wai don me ka kai mana haka don Allah? Ya ce ni wallahi jallabiya gaba riga damuna ta kai na hasan jallabiyar ga. Yayi tawa Mallam Abubakar Gumi magana don Allah ko dai wurin mitin ne in an ka zo ka rinka sa riga, ya ƙi bari. Ya ce kun san abin da nika inda duk za a yi min ɗinki, to set biyu aka yi na kowane irin ɗinki. Sai in ɗauki set guda, sai in naɗi set guda, in ni tara ɗinkuna sai in tadda direba na daga nan, in ji Mallam Haliru Binji. Ya ce sai ya tadda direbansa daga nan ya bashi tuwahin ga ya kai Mallam Abubakar Gumi. Ya ce tsololuwa ya sa su sau guda sai in gane su ga wani. Na gano dai haka Allah ka son gani da sai ƙyale shi. Bai mutu da mutunci ne ba, amma ku kalli 'ya'ya ne da sun ka saki hanya te sun ka bi duniya. In nace 'ya'ya ne ba ina nufin 'ya'ya ne na jini ba, 'ya'ya ne na ruhi. Ka san malami yana da 'ya'ya nau'i biyu, da 'ya'ya ne na jini da 'ya'ya na ruhi. Mu ne 'ya'yan Malam Abubakar Gumi na ruhi.
To ku kalli 'ya'ya ne na ruhi yadda sun ka zama. Ga sunan sun bi duniya. Don haka tun suna da rai ga sunan Allah ya kashe su, ya kashe sunayensu tun suna da rai. Amma shi ga shi shekara ta nawa da mutuwa, kamar ko gobe an ka sawo tafsirin Mallam Abubakar Gumi ko karatun Bukhari ko Muslim ko wani littafi, sai ka ji kamar mallam na da rai. Allah ya gafarta mishi. To madalla, to waɗannan dai ayoyin suna nuna mana daga cikin abin da ake samun taimakon Allah, hankuri yana ciki. Don haka alaikum bisabri ya ibadallah. Ku yi hankuri ya ku bayan Allah. In kun ka yi hankuri insha Allah ta'ala Allah zai taimaka mana, Allah ya taimaka mana. To hakan ga kuma hankuri yana daga cikin abin da ake maganin maƙiyi, wanda maƙiya na wa yawa. ‘Yan izala ba maƙiya sun yi muku yawa ba, ko ina bugowa akai, ‘yan ɗariƙa su bugo, ‘yan shi'a su bugo, ‘yan gargajiya su bugo, ‘yan siyasa su bugo, sarakunan gargajiya, duk dai wani mugu dai bisa kanku dai yaka. Tada'a alaikumul umam kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Da ku ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Kowa ka jiya dai ahli sunna sun yi kaza, ahli sunna. To ahli sunna masu maƙiya da yawa, me maganin maƙiyi? Allah ya ce hankuri. Maƙiya in sun kai miliyan sau miliyan, in kai hankuri duk Allah zai gwada ma baya gare su. Kuma ba in ji ni ba, in ji shi Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wanda yayi hankuri Allah tabaraka wa ta'ala zai mai maganin maƙiyansa. Suratu Ali Imran Allah ya ce in tamsaskum hasanatun.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم.
Na'am.
وإن تصبكم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
Sayyi'atun. Na'am.
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
Allahu akbar.
إن الله بما يعملون محيط.
Can gaba da cikin Ali Imran ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب.
Na'am.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Ina mafita?
وإن تتقوا وإن تصبروا وتتقوا إن ذلك وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Wa in tasbiru. Fa inna dhalika min azmi. Tabaraka wa ta'ala ya ce in tamsaskum hasanatun, ya ku musulmi, sadda duk wani kyakkyawan abu ya same ku, wani alheri shine hasanatun, sadda duk wani kyakkyawan abu, wani alheri ya same ku, tasu'uhum, sai ta bakanta musu rai, susuwa maƙiya kafirai. Asali ƙiyayya tsakanin musulmi da kafirai ake yi. To yanzu saboda musuluncin yayi yawa, daɗa abu ya watsu yawa, maƙiya har cikin gida. ‘Yan uwanka sai ga musulmi da musulmi suna ƙiyayya. To kai musulmi shi musulmi, ka ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah, ka ce Muhammadu rasulullah, ya ce Muhammadu rasulullah, ka ce ahli sunna, shi ahli sunna, to ina ƙiyayya take? Akwai ban mamaki a ga musulmi na ƙiyayya da musulmi dan uwa ne, musamman ahli sunna. Allah ka shiryar da mu. To Allah dai yana ba musulmi labari dangane da maƙiyansu, ya ce in tamsaskum hasanatun, in wani kyakkyawan al'amari ya same ku, tasu'uhum, sai ta bata musu rai, sai kaga ya gune, ya yi ginis ginis da huska kamar an aiko mai uwarsa ta mutu. Allah ya sa ta mutu. Uwan maƙiyi. Ba Allah ya sa ta mutu ba? Sai Allah ya ce wa in tusibkum sayyi'atun, amma in wani mummuna abu ya same ku, wata musiba ta same ku, yafrahu biha, baki buɗe, za su yi farin ciki game da ita. Kaji abin da ya samu wani ka wallahi wallahi ban ji daɗi. Kamar shi dai musulmi dai musiba ke samu. Musiba nawa ke samun kafiri, nawa musiba ta sama? To amma dai wannan Allah yana faɗa muna halin da muke tare da maƙiyanmu. In alheri ya same mu su ji ciyo, in musiba ta same mu su yi farin ciki. To sai Allah ya ce to ina mafita? Yanzu wannan wanda ya tara wannan siffar me sunansa? Maƙiyi.
Duk mutumin da in alheri ya same ka ya ji ciyo, in sheri ya same ka ya ji daɗi, wannan tabbas maƙiyi ne. To me maganin maƙiyi ya Allah? Sai Allah ya ce wa in tasbiru, in kun yi haƙuri, wa tattaqu, kun ka ci gaba da biyar dokokin Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'an, duk makircin da suka kulla ba zai cutar da ku da komai ba. Ashe me maganin maƙiyi kenan? Hankuri da takawa. Don haka duk wanda maƙiya na dama, wanda maƙiya na sha makai, me maganin su? Hankuri. Kakka damu da duk tu'annatin da suka yi ma na magana ko na aiki, yi kamar baka gane su ba, ci gaba da al'amuranka, ci gaba da biyar dokokin Allah, insha Allah ta'ala sai sun koma kamar khabaru kana. Ai an taɓa yin wani yayi ƙiyayya da wani, za ga baya gare su insha Allah. Sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an inna Allah bima ya'maluna muhit. Kamar mai tambaya, ya za a yi a ce abin ga makircin makiya ba za su cutar da mu da komai ba? Yace inna Allah bima ya'maluna muhitun, domin Allah mai kewayewa ne ga duk abin da suke aikatawa. Duk abin da suke aikatawa su makiya, Allah ya sani, kuma yana da ƙarfin kare ka daga ya same ka. Don haka ashe kenan meye maganin makiya? Hankuri. Haka ya sake maimaitawa, yace latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, wallahi haƙiƙa lalle za a jarrabe ku fi amwalikum, ga dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma ku kanku. Allah zai kawo jarabawa. Kana da dukiya, abin ya zo yau gobe, yau gobe, abin ya ƙare. Kama kaga in ka gitta ce kaga ba Allah ce wallahi da wani mashahurin mai duk garin nan ba wanda ya kuɗin sa. Ma kaga ne yau ko keke baya da ikon Allah, kuma kowa ya san baka caca, baka shan giya, baka neman mata, duk wani fajirci baka yi. Jarabawa kawai da wurin Allah ya kai bawan Allah, kaka damu. Allah nan da ya bayar shi zai kuma kawo wata. Shine Allah ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, wallahi sai an jarrabe ku ga dukiyoyinku da kuma ku kanku. A sa ma rashin lafiya irin wanda Allah ya jarabci Annabi Ayyuba. Kaga annabin Allah ne, manzon Allah, amma Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, rashin lafiya kuma har ta gagare shi, ya zan ko tashi baya iya yi. Amma daga baya Allah ya kawo sauƙi, mutane sun ka guje shi, yan uwa da abokan arziki, dukiyarsa ta ƙare, mata ne, ƴaƴa ne sun ka mutu, duk yana cikin rashin lafiya. Amma daga baya Allah ya kawo sauƙi, mai duk abin da ya rasa. To shine Allah ya kawo rashin lafiya, a kawo haɗurra, wasu su mutu da sauran abubuwa da jarrabawa dai. Allah ya ci gaba da cewa wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, kuma wallahi sai kun ji adhan kathiran, cuta mai yawa. Cuta ba ma ƴar kaɗan ba fa, Allah ya ce mai yawa, ƙazafi, jafa'i, ɓannar suna, cin mutunci, zagi, sai abin da sun kamance, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka Allah ya ce za ta faru, jama'a, za ta faru ko ba za ta faru ba? Za ta faru. To in ta faru za ta ba mamaki? Duk wanda yadda yana mamaki yaya za a yi mai kaza, wannan wawa ne, ya nuna jahili ne, bai karatu ba. In kai karatu, Allah ya faɗa mana za ta faru, don haka ta faru mana. Sai mi in ta faru? In an zage ka, gwada min duk garin ba wanda an ka zaga irin Bello ya ko gwada min inda tambon zagi yake ga jikina. Gani kamar dan maciji, ban da tambo ko guda. To me an zage ka? To To shine Allah ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina asharaku, kuma wallahi sai kun jiya daga waɗannan da an ka ba littafi gabanin ku, Ahlul kitabi, Yahuda, nasara, da kuma mushrikai. Asali suke kiyayya da musulmi, amma daga baya da abu ya lalace, yau ka iskan mu musulmi ke kiyayya da duk waɗannan abubuwan da Allah ya ce mushrikai da Ahlul kitabi za su yi mana, yau musulmi ƴan uwan annan su ne muna. Abu ya lalace ko bai lalace ba? Yace wallahi sai kun ji azan kathiran, cuta mai yawa daga waɗannan Ahlul kitabi da mushrikai. To Allah ina mafita? Sai Allah ya ce in tasbiru, in kun yi hankuri, wa tattaku, kun ka ci gaba da biyar dokokin Allah. Kaga biyu ɗin nan dai labudda min sabr ya ibadallah, ba makawa sai an yi hankuri. In kun yi hankuri, kun ka take totur ga biyar dokokin Allah, ba ku ja da baya ba, fa inna zalika min azmil umur, lalle wannan yana cikin manyan manyan al'amura. Ashe kenan wanda makiya sun kawa yawa, menene mafita? Mi an maganin makiyi? Hankuri da biyar dokokin Allah. Abin nan da ba so lura, zagin nan da suka yi ma da jifa'i akan me? Akan ka bi sunna. To take totur ita biyar sunna, kanka ja da baya.
Inda suke samun sa'a ka in bacin yayi ma zafi ka lallabe ka lalace ka kama ja da baya ga sunna ta wa wanda baka yi can daure yanzu ɗauko yi ci gaba da yi. Ina fatar kun fahimta. Duk wanda adda bakin zagi ga Bello na gitta kai na zo kai zagin ha gani mi zagin ka zai tare da shi. Waɗanda sun kai ka sun yi zagin bai komi ba. An yi ƙarya ba ta yi tasiri ba, an yi ƙazafi bai yi tasiri, an yi jafa'i mi za a yi kuma yanzu abu guda ya rage a kashe Bello ya ba, in bancin kisa ba abin da ba a yi mini ba. Kun ba wanda ya tasiri, shi ma in ka kashe ni bai tasiri. Don mi da bai tasiri? Domin yau har wanda baka zato in an ka ce Bello ya ba ya mutu baka san iyakar bakin zai buɗe ce Allah ya gafarta mishi ba. Za a yi mini addu'a ko ba za a yi min ba? Sannan ka suso har waɗanda an kamance duk yanzu za a tono su. Guntu a ce Allahu akbar, Allah ya gafarta, Allah ya gafarta ma maza. Don kai ka tsoron mutuwa, mu ba mu mun riga duk wanda an ka haifa dole sai ya mutu. Tun kafin ka ce sai na kashe Bello ya, Bello ya bai hika sanin sai ya mutu. Kullu nafsin dha'iqatul mauti.
Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Don haka cewa sai na kashe shi ba ka faɗi wata magana wadda ban sani ba, wannan na fi ka sani don cikin Qur'ani na karanta haka nan. Faɗi wata in kana da. Amma cewa sai na kashe Bello ya ba wannan lagawale lagawu ce. Ina fatar kun fahimta. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. In kun yi hankuri kun ka ci gaba da biyar dokokin Allah, to wannan yana cikin manyan al'amura. Ashe maganin maki shine hankuri. Allah ka ba mu hankuri. Kai hita batun maki ko aljanna Allah ya ce daidai da aljanna ba a shiga sai an yi hankuri. Tabaraka wa ta'ala ala ramma Ali Imrana Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata.
Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu.
Na'am.
حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله.
Na'am.
ألا إن نصر الله قريب.
Ta ai wannan ba Ali Imran take ba, sannan ba ta yi magana shiga aljanna ba.
Na'am. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma
ya'lamu Allahu alladhina
يعلم الله الذين جاهدوا ويعلم الصابرين.
Na'am, kalma guda ɗaya ka ƙetare.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Na'am. Alhamdulillah, 100%. Tabaraka wa ta'ala ya ce am hasibtum, wai kun yi zaton an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna, wala ma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai san waɗannan yi jihadi ba daga cikin ku, wa ya'lamu sabirin, kun bai san masu hankuri ba daga cikin ku. Ya za a yi ku shiga aljanna ba ku yi jihadi ba, ba ku yi hankuri ba, musiba ba ta same ku saboda Allah kun kai hankuri ba? Kenan ba a shiga aljanna sai da biyun ga, sai an yi jihadi wurin daga kalmar Allah, sannan kuma sai an yi hankuri. Don haka ya ku jama'a, al'amarin hankuri ya kai ga ko aljanna ba a shiga sai da hankuri. Shi yasa suratul insani ya ce, Allah ya ce wajazahum bima sabaru.
Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wajazahum, sai Allah ya sakanka musu bima sabaru, saboda hankurin da sun kai, ai bisa birihim. Sababiyya hankurin da sun kai, Allah ya saka musu jannatan da gidan aljanna wa harira da kuma tuwahi na alharini. Ashe duk wanda ka gani aljanna jama'a, to duniya tambayi shi labarin duniya, zai faɗa ma an ci mutunci na, an zage ni, an ɓata min, an yi min kaza, an yi min jafa'i, an yi min ƙazahi, ni yi hankuri da ci gaba da bin dokokin Allah ka in shigo aljanna. Don haka duk wanda bai jimiri to ya kauce, ya kauce ya ba mu hanya. Eh?
Ka gani, don haka aljanna sai da hankuri ya ku jama'a. Kullun na faɗa muku, ka kuma ce da magana ta ta farko, kullun ka ji an ce ka yi hankuri an ɓata ma, ba a kyautata ma ba, an ɓata maka shi nan aka jawo hankuri. To tun da ka ji Allah ya ce waje zahun bi ma sabaru, ashe kenan sun haɗu da ɓatawa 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 sadda suna duniya sun ka yi hankuri. Wannan ɓatawar da an kai bai sa sun ka ja da baya ga addini ba. To sababbi hankurin da sun kai sun ka ci gaba da dokokin Allah, da sai Allah ya saka mu da gidan aljanna kuma tuwahin alhari ne. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu hankuri. Madalla. To haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani. To akan hakan ga sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira annabi ne cewa yayi hankuri. Kuma ba annabi ɗaya ba, hadda mu mabiya ne Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda kun ji wasu da cikin falalolin hankuri ko ba su ɗaya ba ne, saboda lokaci za mu takaita dai gare su, suna da yawa falalolin hankuri ya ku jama'a. Akan hakan ga sai Allah ya yi magana shamila, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا، يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Sai Allah ya rufe magana da cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga yanzu magana ta wuce manzo Allah shi kadai. An kira mu duka. Hankurin nan da Allah ya umurci annabi ya ashe ba annabi ɗaya ake so ya haƙuri ba, har da mu al'ummarsa. Ina fatar kun fahimta. Yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, isbiru, ku yi hankuri. Wane ne ke ce mini mu yi hankuri? Allah Tabaraka wa ta'ala. Don mi da Allah ke kiran mu mu bayan sa yana cewa mu yi hankuri? Ya san matukan mun ka bi tafarkin nan nahi za mu haɗu da ɓatawa mai yawa. Za a yi muna kaza, za a yi muna kaza, za a yi muna kaza na ɓatunci. To Allah ya ce mu yi hankuri. Isbiru, ku yi hankuri, wasabiru, ku yi jimriya. Ka zan namiji mana, inda Allah na son ka sai yayi maka, sai yayi ka mace. Allah na yanka namiji kamar kanka mace. Don haka wa an ka sani da haƙuri? Mazaje. Su ma matayen an umarce su da yin hankuri, amma dai hankurin mata bai kai kamar namu ba. Ce wani namiji ne, ba wai ana nufin don kana da gemu ba, kana da wando da taguwa, a'a, namiji ma'ana mutum ne mai hankuri, mai jimriya. Yana daga cikin inda Allah ya bambanta mu da mata, su ba su da jimriya. To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda sun kai imani, isbiru, ku yi hankuri ga musubbin da za su samu ku saboda addini, wasabiru, ku yi jimriya, warabidu, ku yi zaman dako, a tai a fake kafa inda kafirai ke iya biyowa, a tare, a tai wurin jihadi. Wattaqullaha, ku ci gaba da biyar dokokin Allah, la'allakum tuflihun, lalle in kun yi za a baku babban rabo. Kaga wannan yana daga cikin falala hankuri. Kuma in an yi hankuri jama'a, an ka ci gaba da biyar dokokin Allah, to za a samu babban rabo duniya da lahira. Allah ka ba mu don rahamarka. A taƙaice dai ya ku jama'a, al'amarin hankuri bai tsaya ba, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo yana umarnin manzon Allah da ya hankuri wurare da yawa cikin Alkur'ani. Wuri da yawa bancin waɗannan da Allah ka ba mu labarin falala, in kun yi hankuri za ku samu kaza, in kun abu ya kaza ya samu ku yi hankuri. To sai da Allah ya zo kuma yana ba da umarni a yi hankuri. Wasu wurare Allah ya yi umarni da ya hankuri da wawun, wasu wurare kuma wasu ayoyi da fa'un, ko wawul atafe ko wawul ibtida'i. Wani wuri kuma sai Allah ya kawo fa'un ta sababiyya. Allah na umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hankuri, wanda umarnin na ya shafe mu hammu al'ummarsa. Misali daga cikin wuraren da Allah ya umarni da ya hankuri mai wawun, Suratul Muzammil, ya ce wasbir ala ma yaquluna.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Na'am.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Na'am, haka cikin suratul Nahl tabaraka wa ta'ala ya ce wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum.
عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Na'am.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wasbir.
واصبر وما صبرك إلا بالله.
Na'am.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Suratu Yunus Allah ya ce wattabi ma yuha ilayka wasbir.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله.
Na'am.
وهو خير الحاكمين.
Suratu Hudin Allah ya ce wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinina.
فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Suratu Tur ya ce wasbir li hukmi rabbika.
فإنك بأعيننا.
Na'am.
وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس.
Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum.
وسبح بحمد ربك حين تقوم.
To ya ku bayan Allah, duk waɗannan ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala yana umarnin manzonsa da yan hankuri, amma sai ya buɗe umarnin da wawun. Suratul Muzammil tabaraka wa ta'ala ya ce wasbir ala ma yaquluna, ya Rasulullah ka yi hankuri akan abin da suke faɗa. Su wane ne? Kafiran Makka, jafa'in da annan akan abin da suke faɗa. Me suke abin da suke faɗa, alheri ne ko sharri? Sharri. To an faɗa ma manzo Allah muguyan magana, kaiwa da hake cewa ka bi manzo Allah, kai ba za a faɗa ma muguyan magana ba. Kaiwa kana nufin darajar ka ta fi ta manzon Allah? To in dai ba ka ɗauki wannan ba, ka buɗe zuciyarka duk abin da za a cewa a ce. Ina magana suka ba ta karo ba ta lolo. Sai mi? In ka cewa ni kaza, to sai mi? Sai mi? To sai ka yi na bahillaci, an ce bahillaci da gwaiwa, ya ce to ko a ƙauce. Sai mi to? In ka ce mi? Sai mi to? Sai mi to in yayi? Shikenan. Amma kuma kuna damar da kan ga maganganun makiya da wani dalili. Shine Allah ya ce wasbir. Ganin Fuad Umar mai Qibla FM bai karanta Qur'ani ba ko? Jahili ne kware ko? Kuma munafiki. Kuma zindiki. Kuma dan Shi'a. Kuma makwaɗaici. Kuma kafiran Allah.
Allah muna magani ne.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wasbir ala ma yaquluna, ya kai annabi ka yi hankuri akan abin da suke faɗi. Ƙaryata ka da suke yi, suna ce ma maƙaryaci, suna ce ma mahaukaci, suna ce ma boka, da sauran abubuwan da suka yi, ka yi hankuri akan abin da suke cewa. Wa hajurhum, amma ga doka, ka ƙaurace musu hajaran jamila, ƙauracewa mai kyau. Taɓargazar da suke yi, bautar gumaka da shaye-shayen giya da zinace-zinacen da suka yi, kakka yadda ka zo inda suke, jaye musu. Kaga mi Allah dangane da miyagun maganganun da kafirin makiya manzon Allah, wane mataki mi a umarnin da Allah ya bashi? Yayi hankuri. Mu ma ashe kenan in irin wannan ta faru gare mu, mu an min babu aula mu yi hankuri. Ina fatar kun fahimta. Suratul Nahl tabaraka wa ta'ala ya ce wa in aqabtum, in za ku yi azaba ta ramuwa, an yi muku za ku rama. Fa'aqibu, to ku yi azaba bi mithli ma uqibtum bi, da kwatancin abin da an kai muku azaba da shi. In an yi muku ba an yadda ku rama ba. Udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu.
الذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Na'am.
وإن الله على نصرهم لقدير.
Suratul Baqara Allah ya ce faman i'tada alaikum.
اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
To duk waɗannan ayoyin da masu kama da su ayoyi ne da Allah ya yi muna izini mu bayan cewa an yi muna ya halatta mu rama. Ya halatta mu don aka yi annaya bari jimo muna cewa muna hankuri ba har kullun na aka hankurin ba. Kakka yi teke wannan for granted, ka te ka taki ƙarin kunama ya ta halbe ka kuma ka ce to an ce ai hankuri. Yadda Allah Ubangijin da ya ce mu yi hankuri kuma shi ya ba mu dama, muna da dama mu rama. To in ka yi karo da ran nan ba masu hankuri ba ne, masu ramuwa ce, to you are in soup. Don a kakkai taking wannan for granted. Ke yana da ƙaidi. Mu rama kwatankwacin wanda an kai muna. To nan matsala take. In mun ka zo ramawa da kyan mu tsaya kwatankwacin wanda an kai mana sai mun wuce. Ina fata Allah ya shirye shi mu ya gafarta. To sai Allah ya ce wa in aqabtu, in za ku yi ramuwa, azaba ta ramuwa, fa aqibu, to ku yi azaba ta ramuwa bi mithli ma uqibtum bi, da kwatancin abin da an kai muku azaba da shi. Allah ya yadda muna mu bayan sa nassin Qur'ani, ayar Qur'ani ce, suratul Nahl.
In za ku yi ramuwa, in an yi muku ba daidai ba, in za ku rama an yadda, amma ku rama kwatankwacin wanda an kai muku. Sai Allah ya ce wala in sabartu, amma da kun yi hankuri, lahu khairul lisabirin, lalle hankuri yafi alkhairi ga masu iya yi. Kaga Allah ya yi muna izini mu rama, amma kuma ya faɗa muna abin da yafi. Da ramuwa da hankuri wanne ne yafi? Hankuri. Sai Allah ya ce wasbir, ka yi hankuri dai. Wasbir, yi hankuri ya Rasulullah. Wa ma sabruka, hankurinka bai kasance ba illa billahi, sai don Allah. Duk abin da sun kai ma akan mene sun kai suke ma shi? Saboda Allah. Don haka ya hankuri, hankurinka bai kasance ba sai don Allah. Allah kenan shi zai baka sakamakon hankurin da kake yi. Yace wasbiru ma sabruka illa billah wala tahzan alayka, kakka bakin ciki akan su. Wala taku fi daiqin, haka kakka zamo cikin kunci mimma yamkurun, dangane da abin da suke kulla na makirci. Ai ana cewa ana mita ayi kaza, ai an ci kulle mita ayi kulla kaza, wannan kai ta dama da hankali, aikin banza ne. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ko an yi mitin, mitin din banza ne sai wanda Allah ya so. In abin da resolution din mitin din ku yayi daidai da kudura ta Ubangiji, walillahi alhamdu. In bai yi ba, mitin din ku sai ya roshe, kudura Allah ita ke tabbata. To shine Allah ya ce wala taku fi daiqin mimma yamkuruna, kakka zamo cikin kunci dangane da abin da suke kulla na makirci. Inna Allaha ma'al ladina taqaw, lalle Allah yana tare da masu takawa. Allahumma kun ma'ana. Ya Allah ka zamo tare da mu. Allah yana tare da masu takawa, wallazina hum muhsinun, da kuma waɗanda suke masu kyautatawa. Kaga nan ma suratul Nahl Allah ya umarci manzon Allah da ya hankuri. Suratu Yunusa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi wattabi ma yuha ilayka. Ya manzon Allah, ci gaba da biyar abin da ake yi ma wahayi. Rikicin da kake yi da mutanen Makka na menene? Ba na Qur'anin nan ba ne? Kakka ja da baya, no going back. A taka totur ai tabi. Mushriki ka hana bai umarnin Allah. Shine ma'anar wattabi ma yuha ilayka, ci gaba da biyar abin da ake ma wahayinsa zuwa gare ka. Wasbir, amma kuma yi hankuri. Kaga ashe kenan duk wanda ya ce bi addini jama'a, addinin gaskiya, sai yayi hankuri. Kenan zaka ci karo da batawa mai yawa, a zage ka, a yi ma jafa'i, a yi ma ƙarya, a yi ma ƙazafi, in ta kai ga a buge ka, in ma baka yi annaya ba a kashe ka. Akwai annabawan Allah da an kashe wurin ida sako. Don haka ba mamaki a kashe Bello Yabo. Ma ni yanzu ko kashe ne ya makara, don ɓarna ka an riga an yi ta. Mafarauta sun yi sake, damisa ta yi 'ya'ya. Yau garin su kowa duk inda musulmi suke ma wajen Hausa akwai Bello Yabo. Akwai shi ko babu? Da'awar Bello Yabo ta kai kuma ta samu karɓuwa. Don haka kun yi sake tun kahin yau ya kamata a ce kun kashe ni. Sai da'awar ta mutu, amma yanzu don Bello Yabo ya mutu duk ya watsa, in dai guba ta na riga na watsa ta. Allah ka shirye shi muka samu huɗu abin da daidai. To sai ya ce wattabi ma yuha ilayka wasbir, kuma ka yi hankuri hatta ya hukuma Allah, har sai Allah ya yi hukunci. Ya yi hukunci tsakanin wadawa, tsakanin ka kai da annan kana ida saƙon Allah da waɗanda annan suna jayayya da kai, suna faɗa kada ida saƙon Allah. Wa huwa khairul hakimin, Allah shine mafificin masu hukunci duka. Don haka nan ma suratu Yunus Allah ya umarci annabi da ya hankuri. Haka suratu Hudin Allah ya ce wasbir, ya hankuri ya Rasulallah, fa inna Allah, lalle Allah la yudiyu ajral muhsinin, bai tozartar da sakamakon masu kyautatawa. Kenan manzon Allah kana cikin masu kyautata, abin da haka ihsani ne, ba kyautatawa ce ba banna bace. To Allah ba zai tozartar da sakamakon ka ba, kun ba kai ɗaya ba, da kai da duk wani mai kyautata Allah ba zai, duk wanda ya zamna kyautatawa faɗin gaskiya, Allah ba zai tozartar da shi ba. Allah ka azama bisa ga hanya ta kyautatawa. Allah kada ka tozartar da mu duniya da lahira. Kaga nan ma Allah ya umarci annabi yayi hankuri. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga suratul Tur Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wasbir li hukmi rabbika. Ya Rasulullah, kayi hankuri ga hukuncin Ubangijinka. Fa innaka bi a'yunina, kana nan a wurin ganin mu, muna nan muna kallon abin da kake da abin da aka yi ma. Abin da kake gaya musu da martanin da suka yi ma, duk muna nan muna gani, muna da masaniya, ba mu da su. Wasabbi bihamdi rabbik, sai dai ci gaba da tasbihi tare da gode ma Ubangijinka, shine taqumu lokacin da kake tashi. Inda duk ka tsaye wurin sallah ayi tasbihi da tahmidi, a ci gaba da yi. Haka safiya da maraice ayi tasbihi da tahmidi. Kaga nan ma dai Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hankuri. To duk waɗannan ayoyin Allah ya kawo su ne da wawun, wasu ayoyi kuma na yin hankuri sai Allah ya buɗa su da fa'un. Misali suratul Ma'arij, sai Allah ya ce fasbir sabran jamila.
فاصبر صبرا جميلا.
Na'am.
إن يرونه بعيدا.
Na'am.
ونراه قريبا.
Suratu Hudin Allah ya ce fasbir innal aqibata.
فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Suratul Insani Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Haka Suratul Qalam ya ce fasbir li hukmi rabbika.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Wani wuri ya ce fasbir inna wa'adallahi haqqun.
فاصبر إن وعد الله حق.
Na'am.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Haka Suratu Gafir ya ce fasbir inna wa'adallahi haqqun.
فاصبر إن وعد الله حق.
Na'am, na'am.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Gafir ya sake maimaitawa da ya fasbir inna wa'adallahi haqqun.
فاصبر إن وعد الله حق.
Na'am, wastaghfir li dhanbika.
واستغفر لذنبك.
Wasabbih bihamdi rabbika.
واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك.
Wa bil ashi wal ibkar.
وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Suratu Daha Allah ya ce fasbir ala ma yaquluna.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Na'am.
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Suratu Qaf Allah ya ce fasbir ala ma yaquluna.
فاصبر على ما يقولون وما أنت عليهم بجبار.
Na'am.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Ko kuma fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس. قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Wa min al-layli fasabbihu.
ومن الليل فسبحه وأدبارا
Sai ta ƙarshe su wa adbaras sujud.
وأدبار السجود.
Sai Suratul Muddathir ya ce wa lirabbika fasbir.
ولربك فاصبر.
To ya ku jama'a, duk waɗannan ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci annabi ne da ya hankuri, amma sai ya buɗa su da fa'un. Duk ma'ana dai guda ce, ya hankuri, ya hankuri, ya hankuri ya Rasulullahi. Don haka jama'a, al'amarin hankuri ƙarami ne? Wallahi ba ƙarami da. Don haka ina umarnin ku da hankuri ya ku jama'a. Mu yi hankuri ga abin da zai samu mu, musamman abin da zai samu mu saboda addini. Mu yi hankuri. To mu fassara waɗannan ayoyin. Tabaraka wa ta'ala ya ce fasbir sabran jamila, ai ko da a gurguje. Ka yi hankuri ya kai manzon Allah, sabran jamila, hankuri mai kyau. Wani hankuri an mai kyau? Hankuri wanda babu raki tare da shi. Kowa ya san baka yi raki ba, ba kasawa kuma kai da garama ba, amma yi hankuri, ka yi hankuri ne don Allah, shine sabrun jamil. Allah ya ce fasbir innal aqibata lil muttaqin, ya hankuri dai ya manzon Allah, lalle ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. Jayayyar da annan mushrikai na yi da kai da su wa an muttaqi kaya, to wallahi ana baka albishir cewa kai za ka yi ƙarshen ƙwarai, su ba za su yi ƙarshen ƙwarai ba. Ku diba mana da su Abu Jahal da Walid dan Mungira da Asi dan Wa'il da sauran mushrikan Makka da manzon Allah, ƙarshen wa yayi kyau? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sun zan khabaru kana, sun zan past tense. Eh, ka gani duk sun gama shegantaka sun tafi, yau suna ina? In ka zo Makka yau ba mai son a ce mai jikan Abu Jahali. Makka akwai zuri'a da ake cewa waɗannan zuri'a Abu Jahali ne, amma Balarabe ba abin da za ka yi ka burge shi ka ci shi goro kamar kace mai jikan manzon Allah. Ashe da manzon Allah da su wasa mu ƙarshen ƙwarai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'ana fasbir innal aqibata lil muttaqina, lalle ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. Allah ka sanya mana, Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Suratul Insani Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, ya Rasulullah ka yi hankuri ga hukuncin Ubangijinka. Haka Allah ya so, haka Allah ya kaddaro. Ba ha ganin bacin da ake yi muku akan addini, akan kun raya sunna, kun yi sallah da takalmi, kun yi zatatul istiraha, kun ci doki, kun yi kaza, ba akan haka ake zagin ku ba.
To irin zagin da ake mu shi a can ana wawo saboda siyasa. Kuna ji ana zagi 'yan siyasa ko ba ku ji? Shi ko saboda lema, lema gada ba ta da amfani. Wani saboda cinciya, cinciyar kwasa shara, in ce shara tutu. Eh? Da lema da cinciya mai amfanin su? Ba su da wani amfani. Da kai da an riƙe da Qur'ani da hadisi da wanda an riƙe da lema ko cinciya, wa an riƙe da dahir? Kaya. Don haka 'yan an zagi mutum akan cinciyar banza ko lemar banza wadda ba ta maganin ruwa ba ta maganin rana, me a illa don an zage ka akan addini? To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce fasbir li hukmi rabbika, don haka kayi hankuri ga hukuncin Ubangijinka, wala tudi minhum athama, amma dai ga doka, kada ka bi wani mai sabo daga cikin su, au kafura ko wani kafiri. Dama dumumuwan da suke yi bakin ciki ne, ka bi addini su ko sun lalace. To abin da suke so su yi ma jafa'i, a yi ma ƙarya, a yi ma ƙazafi, in jafa'in ya yi ma yawa sai ka bi addini ka, kamar yadda Allah ke cewa waddu law takfuruna kama kafaru.
تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Sun yi gurin ku kafirta kamar yadda kun ka kafirta don ku zan daidai da juna da su. To Allah ya tsare mu daga kafirta. Ku tai can da kafircin ku. Allah ya tsare mu daga kafirci. To shine Allah ya ce wala tudi minhum athiman aw kafura, amma dai kakkabi duk wani mai sabon Allah, haka duk kakkabi duk wani kafiri da cikin su. Ci gaba da biyar dokokin Ubangijinka, amma kuma jafa'in da suka yi ma ci gaba da hankuri. Wani wuri Suratul Qalam ya ce fasbir li hukmi rabbika, ci gaba da hankuri ga hukuncin Ubangijinka, wala takun ka sahibil huti, kakka zan mai gajeren hankuri, kakka zan kamar ma'abuci kifi. Wane ne ma'abucin kifi? Annabi Yunus alaihi salam. Idh nada, lokacin da ya kira ubangijinsa, wa huwa makadhumun, yana cike da fushi. Yaushe ya kira Allah? Lokacin da ya gajeren hankuri bai tsaya jiran umarnin Allah ba, yadda ya shiga jirgin ruwa, an ka ɗaukai an ka jefa cikin teku, kifi ya haɗe shi, ya noce ya koma ƙasar ruwa. Ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. In ba Allah ba wa iya hidda Annabi Yunus cikin waɗannan dufan? Don haka bai da shehu ya kama kira, kowa ya kira Allah, ya kira Allah ya fitar da shi. Don ka san ba a kiran kowa illa Allah, ba a kiran shehu. Me addu'ar da Annabi Yunus ya samu kansa cikin waɗannan dufan, wace addu'a ya riƙe? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita ce addu'ar da ya riƙe. Shine Allah ke cewa wala wala annahu kana minal musabbihina.
أنه كان من المسبحين.
Na'am.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce ba don Annabi Yunusa ya zan cikin masu tasbihi ba, lalle da ya zauna cikin cikin kifin na har zuwa ranar da za a tayar da mutane. To amma sababiyar tasbihin da yayi, menene tasbihin? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min
النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات.
Na'am.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa dhannuni, kuma ka ambaci labarin ma'abuci kifi, shine Annabi Yunus alaihi salam. Idh dhahaba mugadiban, lokacin da ya tafi yana mai hushi da mutanensa, yayi musu wa'azi sun ki karbawa, sun ce har da izgili, sun ce yaushe azabar za ta zo. Ya faɗa musu lokaci yayi, azabar ba ta zo ba. Sai ya ga azaba ba ta zo ba, sai ya to da a tuhumtai da ƙarya gare ya gudu ya bar gari. Maimakon ya tsaya jiran umarnin Allah, ashe shi ko bai sani ba, bawan Allah bai sani ba. Da sun ka ce, da ya ce musu in ba ku yi imani ba Allah zai azabtar da ku, sun ka ce yaushe azaba za ta zo? Sai Allah ya ce faɗa musu ran kaza za a yi musu azaba. Don haka ran nan sai sun haga wani babbaken hadari ya taso, sun ka ce haka an kawa adawa, sun ka ce sun ka taru wuri guda, sun ka tuba ma Allah. Bai san sun tuba sababbiyar tuba su sai Allah ya jaye azaban. Shi ko domin ka a zarge shi da yayi ƙarya sai ya gudu ya bar garin. Allahu akbar. Yau ga shugabanni ba su da aiki, kwana ɗaya ka hana mu wani shugaba ƙarya. Ƙarya abin kunya ce ya ku jama'a, amma wanda tafi kowa zama abin kunya gare shi ne shugaba. Me zai sa shugaba ƙarya? Yau ga shugabanni sun koma maƙaryata, maƙaryata, bloody liars, kuma ƙarya ta da gangan. Allah ka tsare mu daga ƙarya. To domin kada gudun kada a caje shi da ƙarya, sai ya gudu ya bar garin, ya fita ɓaci da rai.
Kada a ce yayi ƙarya, ya ce azaba nan ta yi bata zo. Bai san sun musulunta ba, sun tuba ma Allah. Shi yasa Allah ya jaye azabat. Sai ya shiga jirgin ruwa. Ana cikin tafiya kwale-kwale ya kama, an ka ce to akwai wani bawa wanda ya gudano daga ubangijinsa. An ka yi ƙuri'a, a yi ƙuri'a, sai ƙuri'a ta faɗa ka annabi Yunusa. Kai ne ya ce wallahi, an ka ce sai an ka ɗauke shi an ka jiwa cikin teku. Wani ƙaton shark, irin kifin nan da ake kira shark. Me sunansa da Hausa? Shark a sunansa ko? To. Irin ƙattan kifayen nan mahucin mutane. Shi ko ya yi kwana da kwanaki bai samu abinci ba. Ya zo ya buɗe baki, ana jeho annabin Allah Yunus sai cikin bakin kifi sai ya haɗiye. Sai ya
فالتقمه الحوت وهو مليم.
To kun ji Allah ce sai kifi ya yi loma da shi. Yaya ake yin loma? A ittakhadahu luqmatan, shine faltaqamahu. Sai ya riƙe shi matsayin loma, yayi loma da shi, ya haɗe shi. Wa huwa mulim, yana abin zargi. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa dhannuna idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alaihi. Ya tabbatar da cewa ba za mu kuntata mishi ba. Ko fanada fi dhulumati, sai ya samu kansa cikin kuncin da ya samu, sababbiya bai tsaya jiran umarnin Allah ba, sai ya tafi ya samu kan cikin kunci. Fanada fi dhulumati, sai ya kama kiran Allah cikin dufai, duhun dare, duhun teku, duhun cikin kifi. Allah ilaha illa anta, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, inni kuntu minaz zalimin, lalle ni ina cikin azzalumai. To shine sababbiya wannan tasbihin, sai Allah ya sa kifi ya taso ya te bakin ganga, sai ya amayo annabi Yunusa. Don hakan ga duk halin da ka shiga na kunci ya kai bawan Allah, in dai bai fi wannan halin da annabi Yunusa ya shiga ba, to ga addu'a riƙe, Allah zai fitar da kai. Mecece ita? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha, kissar da aka kawo wa cewa wai an daure wani gidan yari, ya kama shehu ka agaje ni, shehu ka taimake ni, wai wani mutum ya zo da shuɗin tuwa ya kama hannu ne ya fi sai, wala ƙarya ce. Ƙarya suke yi, ba gaskiya ba ne. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin ake yi. Duk irin kuncin da kake ciki Allah zai fitar da kai. Don haka in Dogo Gide ya kama fake la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. In manjagara ya kama fake la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. In baleri ya kama farki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. In ma ka tasan musu ga su can sun tare hanya, kakka yi ribas tahi ga addu'a fake fake, wace addu'a za ka yi musu? A'a. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Za su buɗe maka wuce. Amma in baka ɗauko kayan kowa ba.
Allah ya kiyaye ka.
Babu abin da Qur'ani bai karantar da mu ba. Madalla, don haka kowa bai tada mana da hankali. Da za mu haɗu da Gide, wallahi sai ya duka ya gaishe ni. Zan yi mai addu'a da zai koma mace. Duk jiki ne ya buɗe baki ya faɗi mugunyar kalma baya iyawa, balle ya min wani abu na cutarwa. Gide waɗanda an ka kara da su ana ko haɗa su da waɗanga mata da ka gudu su koma cikin daji. Duk mai laifi ya gudu, wannan namiji ne? Haɗin ba Fillani ba ne. Kun ba mu kunya. Bafillace baya gudu, jimiri an ka sani ga bafillace, tsaya duk in kashe ka za a yi a kashe ka. Ba ka koma cikin daji ka zan kamar bushiya. Ku ji tsoron Allah, ku ba abin da kuke, ina maimaitawa, ku ba abin da kuke baya da kyau. Kun fitini kanku yanzu, ku diba duk tuwayen da ake ci, duk daɗin da ake, yanzu wanda ya ci tuwo cikin daji ai bai ji daɗin tuwo ba. Duk daɗin da ake ji cikin gari, kun fitini kanku, kun haramta ma kanku daɗin cikin gari, kun kuma cikin daji kun zama cizzai. Ku ji tsoron Allah, Gide da manjagara da ɓaleri da sauran na ko'ina, bandits na ƙauyukan Isa da na Sabon Birni na jihar Sokoto, da ku ji tsoron Allah. Bandits masu satan mutane da satar shanu na jihar Zamfara, ku ji tsoron Allah. Bandits masu satan mutane da satar shanu na jihar Katsina, ku ji tsoron Allah. Na jihar Kaduna, ku ji tsoron Allah. Na jihar na duk inda bandits suke, su ji tsoron Allah. Ai magana ba ta tsaya ga ɓalere ko Gide ko manjagara ɗaya ba. Ina nufin duk wani wanda an bisa ga wannan sana'a ba sana'a ƙwarai ba ce, ku ji tsoron Allah ku bari. Kun fitini kan kun fitini al'umman musulmi. Waɗannan da annan kuna gallaza ma bayin Allah ne, musulmi ne, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nace gobe kiyama in kun ka haɗu da manzon Allah, da wace fuska za ku kallon manzon Allah kun gallaza ma al'ummarsa? Ba ku jin kunya? Eh?
Sannan nan in kun yi laifi kun sheƙa kun shige cikin daji, gwamnati ba ta iya bai ku cikin daji. Wane daji za ku shiga ku ɓoye ma Allah? Ba ku tsoron haɗo ku da Allah yau mai yaqumun nasu lirabbil alamina. Abinda mun ka ce kenan. Kuma wannan in Bello Yabo na da rayuwa 100 an ka fitar da 99 saura guda, wallahi ina faɗi ne a hidda saura guda. Ku ji tsoron Allah, abinda kuke yi ba daidai bane. Kun fitini kanku, kun fitini al'umman musulmi. Abinda mun ka ce kenan. Yanzu wannan rashin imani, yare 'yan makarantar islamiyya wurin karatun islamiyya sun ka fito, ku zo ku kwashe su ku yi cikin daji da su. Allah dai ya tsine muku albarka. Allah ya tsine muku albarka. Duk waɗanda na kwashi yaran na 'yan islamiyya, Allah ya tsine musu albarka. Ya Allah, don rahamarka ka ba sojojin Najeriya nasara a kansu. Duk wani bandit, Allah ka ba sojojin Najeriya nasara a kansu. Allah ka ba sojojin Najeriya nasara a kansu. Allah ka sa a yi musu kashin kaskanci. Allah duk inda sun ka shiga, Allah ka ba da nasara a kansu a kama su. Me amfanin ku? Marasa imani, marasa tausayi, yaran su makarantar islamiyya ku zo ku kwashi mutane ku je sai an ba ku kuɗi, ai ki ba ku kuɗi. Ku ban maganin Bello Yabo, ku yi duk abin za ku yi ku zo ku yi. Don haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku bar wannan abu da kuke yi. Kun fitini kan kun fitini al'umma, abin da mun ka ce kenan. Ya Allah, duk wanda ya hana ma bayan ka zama lahiya, Allah kakka bari ya zanna lahiya. Ko shi wane ne, duk wanda ya hana bayan Allah zaman lahiya, Allah kakka bari ya zauna lafiya. Duk inda sun ka bi, Allah ka bi su can da bala'i. Ka bi su da bala'i ya Allah. Allah ba su bari mutane sun ka zanna lahiya, Allah kakka ba su zanna lahiya. Cikin dajin Allah ka tadda musu da bala'o'i. Allah ka hana musu zaman lafiya. Allah ka sa a kashe su kashin kaskanci. Allah kai muna maganin su don girman Qur'ani.
Allah shi tsare kai tsare mutunci.
To Allah ya shirar da mu. Da dai sauran ayoyi duka duka dai suna dai bayanin ayi hankuri ko? To madalla, don haka ya ku jama'a, za ku yi hankuri ko ba za ku yi ba? To madalla, sai malamai sun kace hankuri ya kasu kashi uku. Hankuri. Ba yanzu ba mun ji Allah ya umarni ayi hankuri ba? Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam an ka umarna, amma hammu mun shigo mu al'ummarsa. Wannan umarni, duk waɗannan umarnonin sun shafe mu. Allah ya umarce mu da yin hankuri. To menene hankuri? Sun ka ce hankuri ya kasu kashi uku. Hankuri ga da'a ga Allah. Sai ka ba zuciyarka hankuri sannan haka iya bai Allah. Ina fatar kun fahimta. To sannan hankuri ga nisanta sabon Allah shine nau'i na biyu. Ka yi hankuri, sai ka ba zuciyarka hankuri kaka iya barin saba ma Allah. Kamar yadda sai ka ba zuciyarka hankuri kaka iya da'a ga Allah, haka kuma sai ka ba zuciyarka hankuri kaka iya barin saba ma Allah. To ka ba zuciyarka hankuri, ka jawo ta gida da ka hana mata saba ma Allah. Shine nau'i na biyu na hankuri. Sai nau'i da uku na hankuri, hankuri ga musibar da za ta same ka don ka bi Allah. Don shi jazamun ne biyan jakin kuturu, duk wanda ya bi addini sai ya haɗu da ƙalubale. To ƙalubalen da zai samun ka saboda addini, wannan kai ya sa ka yi watsi da addinin, kai ya sa ka yi rauni, kai ya sa ka yi sanyin gwiwa, a'a, kai ya sa ka ja da baya. Ci gaba da addinin nan, in hankuri, ci gaba da addini, insha Allah ta'ala nasara na nan tafi. To waɗannan su ne hankuri. Allah ka ba mu hankuri kuma Allah ka taimaka muna. To abubuwa biyu sun faru ya ku jama'a. Na farko, jiya an ce wani yaro ya yi rubutu ya zagi manzon Allah Sakkwato. Sakkwato ya yi rubutu ga Facebook. Ya faɗi maganganun da ba su da daɗin faɗi game da annabin rahama. Kuma cikin Sakkwato nice amma kan yayi kure. Ai ba Sakkwato ake irin wannan shiga taka. Mu kashewa muka yi. Mu akan manzon Allah iya kan mu kashe. Don haka du ba Kano ba ce, Kano 'yan kasuwa ne. Shi yasa kaga an ce ma manzon Allah dan luwaɗi an tsaya ana jayayya. An ce ma manzon Allah kwarto an tsaya ana mu na kashewa muka yi. Wallahi kwadda ma manzon Allah mu iya kamar shi mu kashe. Allah ya gafarta mu wani yaro, naga wani bawan Allah jiya ga Facebook yace wai an ce mahaukaci ne, yace to ai mu ma mahaukata ne. Ai iyaka hankalin mu kai a taba annabi, ana taba annabi mun zama mahaukata. Wagga ita ce magana ta gaskiya. Allah shi muku albarka Sakkwatawan Shehu. Duk wanda ya kalli Facebook da sauran social media da irin wanda an ka hito kwarkwata an ka ta gidan sarkin musulmi, ya nuna Sakkwata suna nan bisa ga tarbiyyar da Dan Fodiyo ya yi musu. Don haka Allah shi muku albarka. Da an sakai ku kashe shi. Magana bai da hankali bata taso ba. To bai da hankali duk Bai da wanda yaka zagi sai manzon Allah. Mu ma ba mu da hankali an taɓa annabi. Don haka duk irin mu bai da hankali ba mu da. Da an sakai ku kashe shi. Kuma ba shi ɗaya, duk wanda ya taɓa manzon Allah ku kashe shi. Bai da hukunci, ko Bello ya bai taɓa manzon Allah bai da hukunci illa kisa. Musulmi in ya zagi manzon Allah, ko ya ce ya tuba, wannan tuba ta tsakani ne da Allah, amma dai sai mun kashe shi. Bai da hankali ya sanya ta ya sau waya. Bai da hankali ya sanya sau data. Bai da hankali ya sanya buɗe shahin Facebook. Bai da hankali ya san da an kayo mai caya goge. Don mahaukaci ka waɗanga abubuwa. Da kun gane ku kashe shi. Da an sakai ku kashe shi. Kun ba shi ɗaya ba, ku taɓa manzo Allah ku kashe shi. Babu wani hukunci ga zagin manzo Allah illa kisa. In ka tubo wannan tsakaninka da Allah can, in ya ga dama ya ga, amma dai muna an ce mu kashe ka. Ku taɓa manzo Allah ku kashe shi. Kada ku tsaya faɗa ma hukuma, a kashe ɗai. In ce ba an ce ba ɗaukar doka a hannu, to ci ko mutum an ce ya laifi ga hannu. Yawwa. Haji babu wani hukunci, ba wani tawili da wani zai da ka zagi manzo Allah hukuncin kisa. Ko limamin Makka ya zagi manzo Allah hukunci ne kisa. Balle wani ɗan iskan banza. Don haka ku yi tsayin ku nan tarbiyyar nan da Shehu Dan Hudu ya yi muku. Mu alhamdulillah kakanninmu mujahiduna ne. Kuma jihadin yana nan cikin zukatanmu. In kana son ka san mujahiduna muke, taɓa addini ka gani. Taɓa addini. Don hakan ga babu wani kuma babu compromise, is uncompromising. Taɓa manzo Allah kisa ne. Mun gama da wannan ko? Wanda duk ya taɓa manzo Allah, Allah ya la'ane shi. Ku kuma da kun ka nuna hushinku, Allah ya saka muku da alkhairi. Yayi daidai, ko gobe an kai ku yi haka nan. Kuma da kun samu sa'a ba jawowa aka yi aka hukuma ba, a kashe. Ke kowa ya wace. To, na farko kenan. Na biyu, kun ji an samu kabala da Abdul Jabbar ko? Gobe za malaman Kano za su zauna da Abdul Jabbar. To ya a tashi ai qiyamul laili. Kowa ya tashi ya sallar dare. Ya ɗaga hannuwa, Allah ka ba sunna nasara akan bid'a. Faɗa ne za a yi gobe in Allah ya kai mana tsakanin sunna da bid'a. Tsakanin ahli sunna da 'yan shi'a. Tsakanin masu kariyar manzon Allah da sahabbai ne da masu zagin manzon Allah da sahabbai ne. To ku yi ma ahli sunna addu'a, Allah ya ba su nasara. Allah ya daidaitar da su. Allah ya ƙarfafe su. Su kuma su Abdul Jabbar, Allah ka kunyata su gobe. Allah ka wulakanta su gobe. Allah ka kaskanta su gobe. Allah ka sa gobe war haka gwamnatin jihar Kano ta sa a kashe Abdul Jabbar. Da shi da duk mai ra'ayi irin nashi, Allah ka kunyata su. Allah ka kunyata su. Allah ka wulakanta su. Duk inda sun ka shiga, Allah ka sauka musu da bala'i. Allah ka karya su, ka karya wannan kafirar da'awa ta su. Allah ka karya su, ka karya da'awarsu. Ya Allah ka taimaki sunna da ahli sunna. Allah ka taimaki sunna da ahli sunna. Allah ka taimaki sunna da ahli sunna. Wannan tazauniya da an ka samu ta Abdul Jabbar, Allah ka sa kada ta ƙara ma sunna komi illa ƙarfi da ɗaukaka. Allah ka ƙara ma sunna ɗaukaka. Allah ka ƙara ma sunna kwarjini. Allah ka ƙara ma sunna ƙarfi. Allah ka ƙara ma sunna magoya baya. Allah, waɗanda ke nufin shirya, Allah ka shiryar da su. Waɗanda baka da nufin shirya su, Allah ka yi muna maganin su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.